والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
والذين يؤمنون بما
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
An gudanar da bikin saukar Alkur'ani mai girma karo na shida na makarantar Abdullahi bin Mas'ud da ke unguwar Kuntau a ƙaramar hukumar Gwale a cikin garin Kano, inda aka yaye ɗalibai mahaddata 43 tare da masu saukar biye 120, yayin da aka ba wasu daga cikin ɗalibai tare da malaman shaidar ijaza. Gidan talabijin na Bakandamiya ya zanta da shugaban wannan makaranta tare da wasu 'yan kwamitin wannan makaranta da kuma iyayen ɗalibai da masu kansu ɗaliban wannan makaranta. Ga yadda zantawarmu ta kasance.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Garba Muhammad Fage. Kuma ni ne shugaban kwamitin sauka na wannan makaranta Abdullahi bin Mas'ud da ke nan unguwar Kuntau.
Wane irin farin ciki za ka kwatanta a wannan rana?
Ai alhamdulillah, wannan kullun ƙara godiya muke ga Allah Ubangiji ta'ala subhanahu wa ta'ala da ya kasance da wannan makaranta take wannan alƙarya tamu. Alhamdulillah, babu abin da za mu iya cewa, kamar yadda na faɗa a ɗazu jawabi na, inda ka saurara za ka ji yadda MC ma ya faɗa, iya ɗaliban da aka yaye wannan makaranta mahaddata da menene, kuma a duk masallatanmu da suke kewayen nan na unguwar Kuntau har da wani ɓangare na Ɗorayi, za ga duk ɗaliban wannan makaranta ne suke limanci a wannan makaranta. To babu abin da za mu ce sai dai godiyar Allah subhanahu wataala. Ni kaina nan a gidana ina da mahaddata guda shida, yanzu yau ma da guda ɗaya ce. To babu abin da za mu ce sai dai mu Allah subhanahu wataala godiya da wannan ni'ima da ya mana wannan.
To misali, makarantar ta kai kamar kimanin shekaru nawa kuna gabatar da wannan karatu?
Ai gaba ɗaya wannan makaranta da muke magana ba ta wuce shekara 11 ba. Amma alhamdulillah, kaga abin da take, arzikin da muke kullum muke tunƙaho da shi wannan unguwa.
Wane kira kuke da shi ga al'umma wajen ƙara sa musu ƙaimi wajen neman ilimi?
Ai alhamdulillah, abin da ma al'umma suke gani, mu muna ganin abin da za ga yadda suke tururuwa na kawo 'ya'yansu zuwa wannan waje. Babu abin da za mu ce, shi gani ya kori ji. To ganin ma da suke zaka al'umma tururuwa suke, har da iyayensu mata, banda ma mu iyayen maza da mu ma muke na ɗan karatun asuba ɗin nan da menene. To iyayen mata ma akwai makarantar matan aure a ciki, su ma suna yi. Sannan ga yaran dan wancan shekara 2 da suka wuce da muka yi sauka, har da iyaye mata muka wanda su ma sun haddace Alkur'ani.
Ta ɓangaren matan aure?
Ɓangaren matan aure wallahi. To alhamdulillah, kaga wannan shi ma babu abin da za mu wa Allah mu da sai godiya. So ba wani kira illa haɗin kan da muke samu mutanen unguwar Kuntau, to muna son a ƙara ribanya shi. Alaƙan wannan makaranta da al'ummar da suke zaune a Kuntau alaƙa ce mai kyau da ta fahimtar juna, domin duka yayansu ne a wurin.
Shin akwai wata matsala da kuke fuskanta a cikin wannan makaranta taku?
Amma magana ta gaskiya babu wallahi. Alhamdulillah, kowa kun gani, ku kalli wurin ma da muke nan, Kuntau ne, mai makarantar Kuntau ne. Fili ne da shi gashi ma keke, amma baya ba da shi ko biki ko wani abu baya ba da shi. Akwai lokacin da za mu yi sauka, kaninsa ne ya aure, amma ya ce a'a, shi filin makarantar shi ba na bikin aure ba ne. Amma wannan sauka kullum da shi a ciki ma shi ne mai masaukin baki ma. To wannan babu abin da za mu ce sai godiya. Wannan yana nuna maka irin zaman lafiya da ake da mutanen wannan alƙarya. Ba wani abu.
Wane kira za ku yi ga gwamnati?
Gwamnati, to gwamnati dai gashi nan alhamdulillah, yadda muka gwamnati da ta dama, kamar ita gwamnati ta saka dama ilimi yana ɗaya daga cikin wani ɓangaren da fi lura da shi. To wannan ma harka ce ta ilimi, ya kamata ma ban yadda tarbiyya take nema ta tabarbare, ya kamata gwamnati ta saka ido a ɓangaren tarbiyya ta addinin musulunci. Tana yi to ta ƙara, ba laifi ba ne. Wannan shine kawai kira da mu yi. Mun gode, kuma duk ga jami'an gwamnati ma muna tare da su a nan. Hakimai da ciyamomi da kansuloli da wane duk ga muna tare da su. Kun ga su ma wakiltar gwamnatin suke. To alhamdulillah, kuma manya-manyan mutanen gwamnati akwai su a cikin wannan unguwa tamu, kuma yawancin su wallahi duk suna da yaya a nan wurin. To kaga kallon ma ya wadatar, ba sai ma wani kira na musamman ba. Amma kira na gaba ɗaya dai, gwamnati ta ci gaba da agazawa ilimi, musamman ilimi Addini, yadda tarbiyya take, ya kamata a ƙara ƙarfafa. Babu abin da muke sai dai godiya. Ubangiji Allah ƙara mana zama lafiya, Allah ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Wannan shine kira na da gwamnati.
Muna godiya.
Masha Allah, ni ma na gode. Allah saka da alkhairi.
Yawwa, za mu so mu ji suna.
Sunana Asiya Aminu Abubakar.
Ya za ki kwatanta wannan bikin sauka da kika zo na yau?
Alhamdulillah, muna farin ciki duba da abin da aka yi sauka domin sa Alƙur'ani mai girma, zancen Allah subhanahu wa ta'ala.
Wane irin jan hankali za ki ga al'umma wajen tashi wajen neman ƙara ƙaimi wajen neman ilimi?
To alhamdulillah, ina jan hankalin shauran waɗanda ba su sauka ba su ma su yi koyi da waɗannan yara wanda suka yi sauka, duba da hadda wanda suka haddace Alƙur'anin ma a ciki. Su kuma waɗanda suka yi saukar, muna jan hankalin su su yi aiki da abin da suka karanta, su ta bibiyarsa, wanda suka yi hadda kar su bari haddan nan ta gudu musu.
Wane kira za ki ga iyaye?
Iyaye su tashi tsaye wurin tarbiyyar 'ya'yayensu da tura su islamiyya, domin nan ne za a sami ginshiƙin jigon tarbiyyantar da 'ya'yayen.
Muna godiya.
To madalla.
Za mu so mu ji suna.
To, suna na maka wanda rabin Magaji Sani Dambalo, memba a cikin kwamiti na wannan sauka mai albarka.
To, wane irin farin ciki za ku kwatanta da
Farin ciki ai babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan makaranta ne ɗimbin tarihi, ta yi mana duk abin da za ta yi mana. Wallahi ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Wane kira kuke da shi ga al'umma akan
Kira da muke ga al'umma shine a taimaka a dinga bawa makarantar nan haɗin kai, saboda ita makaranta ba za ta tafi ba sai da iyayen yara sun ba da haɗin kai, saboda shi karatu aka ce karatu ne na Alkur'ani, to babban abu za ga wasu wanda suke dan mancewa da wani abu ne a ba shi muhimmanci, za ga wata an fi ba wa boko muhimmanci wannan, saboda shi karatun boko karatu ne wanda zai amfane ka a duniya, amma shi karatu na Alkur'ani ya amfane ka a duniya, ya amfane ka a lahira. Kaga abu ne mai matuƙar muhimmanci, kamata ya ce iyayen yara sun ba da haɗin kai 100%.
Shin akwai kiran da za ku yi ga gwamnati?
Kiran da za mu yi da gwamnati shine gwamnati tana iya ƙoƙarin ta wajen haɓaka makarantu na Alkur'ani, musamman gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙari wajen wannan bunƙasa harkar karatu na Islamiyya da tsangayu gaba ɗaya. Fatan mu shine muna da makaranta, ita makarantar community ne suka ba da gudunmuwa suka gina ta, wanda ta samu ajujuwa aƙalla wajen 13. Akwai hawa ɗaya, akwai hawa biyu, akwai wata ma hawa uku ne. Akwai wani fili ma da wani bawan Allah ya ƙoƙari ya siya, shi ne muke son cikin ikon Allah, Allah ya taimake mu gwamnati ta zo ta gina mana domin faɗaɗa abin karatun yayin namu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Wane irin farin ciki ke ciki a wannan rana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da zan ce da wannan rana sai godiya. Allah na gode ma da ka nuna min wannan rana, ina alfahari da ita. Allah ka albarkaci abin da muka karanta a cikin Alƙur'ani. Allah ya sa ya cece mu ya Allah ka sanya mana albarka a cikin karatu. Ya Allah, Allah ka sa ya
Saukar biye kike ko ta hadda?
Saukar biyu.
Wane kira za ki ga sauran 'yan uwa da suka samu sun yi wannan karatu ba kamar yadda kika?
Ina kira da su mai da hankali kan zuwa makaranta ko da yaushe, banda bashi, su yi ƙoƙari su jajirce su mai da hankali su yi karatu, domin karatu yana da amfani, musamman karatun Alƙur'ani. Irin rana irin ta yau yadda muke ciki, muna farin ciki sosai da sosai.
Wace irin godiya za ki gabatar ga zuwa ga iyayenki da suka tsaya miki har kika gabatar da wannan karatu?
Ina godiya sosai, ina godiya sosai ga iyayena da suka jajirce don ganin cewar na kammala karatuna na biye. Ina musu godiya, ina godiya da su, ina alfahari da su. Allah ya ja da ransu, ya ja kwanan su.
Ta ɓangaren malaman makaranta.
Malaman makaranta kuma ina daɗa musu godiya, Allah ya ƙara musu ƙoƙari da hazaƙa. Muna godiya sosai da sosai saboda sun ba mu gudunmawa sosai da sosai don ganin cewar mun cimma burinmu.
Muna
Muna godiya da su sosai da sosai.
Mun gode. Irin farin ciki kake ciki a wannan rana?
Gaskiya dai yau muna cikin farin ciki sosai da sosai da wannan rana. Mun daɗe muna jiran wannan rana, kuma yau gashi Allah ya kawo mu. Ina cikin farin ciki sosai.
Saukar biye kai ko ta hadda?
Biye na yi.
Kun kwashe kamar shekara nawa kuna cikin wannan makaranta?
To, ni dai gaskiya ban wani daɗe ban ko shekara ɗaya ba, irin da rabi haka a ciki.
Wane irin godiya kake da shi ga iyayen da suka tsaya maka aka gabatar da wannan karatu ko ka sauke Alƙur'ani mai girma?
Gaskiya dai muna godiya sosai da sosai.
Ta ɓangaren malamai fa?
Ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Mun gode.
So
Da sunana Abdullahi Idris.
Wane irin farin ciki za ku kwatanta a wannan rana?
To alhamdulillah, masha Allah, ai farin cikin da ba za a iya kwatanta shi ba dan ba zai misaltu ba. Da abin da za a ci a kwatanta shi wani abu ne wanda yake da limit, to za a iya kwatanta shi. Tunda a wannan saukar da aka yi, alhamdulillah, Allah ya azurta ni da 'ya'ya guda biyu wanda suka yi sauka. Ɗaya ta yi sauka ta hadda, ɗaya kuma ta yi sauka ta biye. Kuma ita ma muna sa ran zuwa gaba in Allah ya da taimako da ainihin malamai suke bayarwa a wannan makarantar, ita ma ɗaya ina sa ran zuwa gaban Allah da za ta yi sauka ta hadda ɗin. Insha Allah.
Wane irin kira za ka yi ga iyaye su tsaya don ganin 'ya'yansu su ma sun yi irin karatu yadda ka tsaya wa 'ya'yansu?
Eh, ko ba komai ya kamata a ce tun yaron ka yana ƙarami, yana daga cikin abin da za ka yi masa ka taimaka masa a rayuwarsa shine ka ba shi ilimi, musamman ma ilimi na addini. Kuma duk cikin addinin musulunci da ba mu da wani abu wanda yake sama da Alƙur'ani. Kuma aka ce ɗanka ya samu wannan Alƙur'ani, kai kanka abin farin ciki ne. Ko bayan ranka ka san ka tafi ka bar wa ɗanka wani abu ginshiƙi wanda zai riƙe, wanda zai iya jagorancin sa duniya da lahira. Da haka shawarar zan ba iyaye wanda Allah ya kaddara cewar suna da 'ya'ya a gaban su, to su iyayen su da ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce, kuma sai wanda Allah ya ba. To a yi iyayen bakin ƙoƙari, Allah yana nan zai kuma shiga lamarin ya dafa. Ko da mu yaro bai haddace ba, kamar yadda na ga miki ya bi gare ni, sai ta samu hadda ɗaya ba ta samu hadda ba, kuma ba wai dan ita ba ta da ƙoƙari ba, saboda yanayi na ƙwaƙwalwa. Za ka to ina kira ga iyaye kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewar ko ba yawa ɗansa ya samu wani abu wanda zai dogara da shi, ya sauke wani nauyi har gurin Allah. Wannan shine abin da zan kira.
Wane kira za ka wannan wani irin fata kake wa wa'annan malamai na wannan makaranta da suka tsaya har iya 'ya'yanku suka kai ga inda suke yanzu?
To, masha Allah, su malaman wannan makaranta ba wani abu da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. Dan inda za a yi kyautar duniya da kayan cikinta, to ba kai saka biya malami ba. Domin malami jagora ne wanda yake kama hannun al'umma daga cikin duhu ya shiga da ita cikin haske. Da haka ba wani abu da za ka iya biyan sa da shi sai dai kai masa addu'a, ka masa fatan alkhairi, Allah ya albarki bayansa da kuma sa masa a mizani.
Muna
To na gode.
Yawwa, za mu so mu ji suna.
To alhamdulillah, sunana Aminu Hassan, darakta na makarantar Abdullahi bin Mas'ud. Na.
Wannan makaranta ta kai kamar shekara nawa kuna gabatar da karatu a cikinta?
Alhamdulillah, za ta kai wajen shekara 13 yanzu ana gudanar da karatu a wannan makaranta.
Waɗanne irin ci gaba kuka samu a cikin wannan makaranta?
Alhamdulillah, ci gaba da muka samu, mun samu mahaddata Alƙur'ani har ma sun zama malamai, kuma har ma sun wuce ma gaba da wato karatuttuka. Kuma alhamdulillah, ci gaban shine wannan shine karo na shida. Alhamdulillah. Na'am.
To misali an yi da 'yan biye ne da 'yan hadda ko kuma?
Eh, an yi MBA, an samu ɗalibai MBA 100 da wani abu, sai mahaddata 40 da wani abu, sai kuma 17 da aka ba su ijaza ta wato cewa izini su koyar da Alƙur'ani. Na'am.
Wane kira za ku yi ga iyaye?
To muna kira ga iyaye lallai wannan alkhairi a duk yanda za su yi kada su sake shi, dukkan yanda zamani zai juya su tsaya akan wannan manufa, domin ba su da abin da zai fitar da 'ya'yansu daga wannan fitintunu na zamani sai wannan karatu na Alƙur'ani da na addinin musulunci.
Shin akwai kira ga gwamnati?
Eh, muna kira da gwamnati yadda take ƙoƙari akan islamiyu ta ƙara, saboda gaskiya islamiyu suna shan wahala ta fuskar mazauni, saboda haka wannan zai taimaka yara su ji su a cikin nutsuwa su karatu. Wannan shine abin da muke.
To muna godiya.
To madalla, alhamdulillah.
Taron ya samu halartar manyan malamai irin su Malam Umar Sani Fagge da wakilai daga fadar Mai Martaba Sarkin Kano da manyan masu aikin gwamnati. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Muktar na Ɗanbatta, Bakandamiya TV.